Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko a shafinmu na bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke fatan an wayi gari lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana. A cikin shirin na yanzu za ku ji cewa jami'an Amurka sun ce kunshin taimakon soji zai isa Ukraine cikin mako guda, bayan majalisar wakilai ta amince da tallafin dala biliyan 60 wanda ya hada da harsashai a ranar Asabar. Hukumomi a Saliyo sun ƙone sinadaran da ake amfani da su wajen hada wani maganin maye da aka fi sani da kush, wanda kuɗinsu ya kai dala 200,000. A Najeriya kuwa, yayin da ake cika kwanaki 7 da 'yan bindiga suka yi dirar mikiya a garin Gidan Zara na yankin karamar hukumar Zurmi a jihar Zamfara, maharan sun buƙaci ragowar jama'ar garin su biya kuɗin fansar mutanen da ake garkuwa da su kuma su biya wa garin harajin zama lafiya.
Ba bayar ba suna kashe wayannan mutane, sun buƙaci cewa akwai kuɗi da za a biya na sasanci akan garin.
Masana dabarun fassara sun bayyana yadda ya kamata mai fassara ya kasance da kuma matakan da masu fassara ya dace su ɗauka domin cimma manufar bai ɗaya.
Abu na farko shine ya nakalci harsunan guda biyu, harshen asali da kuma harshen karɓa, domin idan ya zamanto akwai fifiko tsakanin ɗaya fiye da ɗaya, to ba za a yi wa ɗayan adalci ba.
Muna kuma tafa da yadda mutane da dama suka rasa rayukansu a wani hatsarin jirgin ruwa da ya auku a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka. To amma da farko ga labarin duniya. Jami'an Amurka sun ce kunshin taimakon soji zai isa Ukraine cikin mako guda bayan majalisar wakilai ta amince da tallafin dala biliyan 60 wanda ya hada da harsashai a ranar Asabar bayan shafe watanni ana kai ruwa rana. 'Yan jam'iyyar Democrat da masu matsakaicin ra'ayi daga jam'iyyar Republican sun yi haɗin gwiwar wucin gadi don ganin ba a samu koma baya ba a taimakon da Ukraine take buƙata. Kakakin jam'iyyar Republican Mike Johnson ya raba gari da masu wato sukar kudirin a jam'iyyarsa domin tabbatar da dokar.
President Joe Biden also said he will sign it immediately. As soon as that happens.
Wakilin take da zarar hakan ta faru kuma za a fara aikawa Ukraine da taimakon soji cikin gaggawa. Shugaban na Amurka ya kara da cewar ƙuri'ar ta aike da saƙo ƙarara game da shugabancin Amurka a fagen duniya. Ya buƙaci majalisar dattijai, wacce ke sa ran za ta amince da ƙudurin, da ta gaggauta aike masa da shi domin ya sa hannu ya zama doka kuma a gaggauta aika makamai zuwa Ukraine wacce ke tsananin buƙata. Sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya bayyana farin cikinsa game da zartas da ƙudurin, wanda ya ce ya tabbatar da haɗin kan ƙasashen ƙungiyar. Wani ma'aikacin jirgin ruwan Japan ya rasa ransa yayin da wasu bakwai suka yi ɓatan dabo bayan faɗowar wasu jirage masu saukar angulu a tekun Pacific. Jirgin ruwan mai lakabin Sarkozy Seahawk na tsaka kusa da tsibirin Izu, kilomita 600 da Tokyo, kafin a daina ganin sa.
Japan's defense minister Minoru Kihara said it was likely they had collided with each other. Two flight recorders.
Wakilin BBC ya ce ministan tsaron Japan Minoru Kihara ya bayyana cewar akwai alamun jirage juna bayan an gano baraguzan na'urar adana bayanan jiragen. An tabbatar da mutuwar mutum guda daga cikin ma'aikatan jirgin bayan an tsamo shi daga ruwa. Ministan tsaron ya kara da cewar za su ci gaba da laliban mutane bakwai da suka bata. Hukumomi a Saliyo sun ƙone sinadaran da ake amfani da su wajen hada wani maganin maye da aka fi sani da kush, wanda kuɗinsu ya kai dala 200,000. Al'amarin ya faru makonni 2 bayan shugaba Julius Maada Bio ya ayyana dokar ta ɓaci kan yawaitar shan muggan ƙwayoyi.
Kush, its most infamous ingredient is human bones. That's led to
Wakilin BBC ya ce babban sinadarin da ake hada kush da shi shine kashin mutum, abin da ya sa hukumomi tsaurara tsaro a makabartu don hana masu ta'ammali da shi tone kaburbura. Da yake magana gabanin ƙone sinadaran a Freetown, babban birnin ƙasar, babban jami'in 'yan sanda mai kula da laifuka Muhammad Aliyu ya ce sun lalata kayan haɗin maganin mayen ne domin gudun kada su sake komawa cikin al'umma.
Kush wani nau'in ƙwaya ne mai tasiri a jikin mutum kamar tabar wiwi, wadda a yanzu ta zama ruwan dare a Afirka ta Yamma. Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Hukumomi a Thailand sun ce akalla fararen hula 2,000 daga wani gari a gabashin Bama sun tsallaka kan iyaka domin neman mafaka. Ayarin jama'ar sun yi ƙaura sakamakon sake ɓallewar rikici a kusa da Muwaddi, wato tsakanin sojojin gwamnatin Myanmar da mayaƙan 'yan tawaye, bayan shafe mako guda cikin kwanciyar hankali. Ƙungiyar Karen ta ƙwace garin a makon da ya gabata, lamarin da ya tilasta wa sojojin gwamnati ja da baya. Tashar talabijin ta gwamnatin ƙasar ta ce 'yan tawaye sun yi amfani da harsashi da bama-bamai wajen kai wa sojojin da suka mayar da martani hari ta sama. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce sakataren harkokin waje zai gana da jami'an ƙasar China game da rikicin a mako mai zuwa. Shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro ya zargi gwamnatin Amurka da karya alkawarin da ta ɗauka na ɗage takunkuman laifuka da aka ƙaƙaba wa ƙasarsa idan Caracas ta bayar da damar gudanar da zaɓe. Kalaman nasa sun biyo bayan sanarwar da Washington ta yi cewa ta dawo da takunkumin a farkon makon nan. Shugaba Maduro ya ce Venezuela ta cika alkawarin sassauta wa 'yan adawa cikin yarjejeniyar da ya rattaba wa hannu a watan Oktoba. To sai dai tun daga lokacin ne aka haramta wa babbar 'yar adawa tsayawa takara a zaɓen na watan Yuli, bayan hukumar zaɓe ta haramta mata zaɓen wanda zai maye gurbinta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai fagen rahotannin. Wani jami'in sojan ruwan Japan ya mutu kuma wasu bakwai sun ɓace bayan jirgin sama mai saukar angulun da suke ɗaukar horo a ciki ya yi haɗari. Ministan tsaron ƙasar ya ce ana gudanar da cikakken bincike domin gano abin da ya janyo haɗarin yayin da ake ci gaba da neman waɗanda suka ɓace. Ga fasarar rahoton Charles Haviland.
Jiragen sama masu saukar angulu biyu ne lamarin ya ritsa da su a lokacin da suke wani atisaye kusa da tsibirin Izu mai nisan kilomita 600 da kudancin birnin Tokyo. Bayan yankewar sadarwa tsakanin jiragen biyu da cibiyar kula da su ne aka fahimci an samu matsala kuma aka gaggauta bibiyar su. Ministan tsaron Japan Minoru Kihara ya ce akwai yiwuwar jiragen sun yi karo da juna ne. An gano na'urar tattara bayanan jiragen biyu a kusa da juna da kuma wasu daga cikin baraguzan da aka tattara. An fitar da jami'i ɗaya daga wajen da aka yi haɗarin, amma daga baya an tabbatar da mutuwarsa. Yanzu haka dai akwai sauran mutum bakwai da ake ci gaba da nema, kuma ministan ya ce za a yi duk abin da ya dace domin ceto su.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. To daga batun hatsarin jirgi a ƙasar Japan sai Najeriya. Yayin da ake cika kwanaki 7 da 'yan bindiga suka yi dirar mikiya a garin Gidan Ɗan Zara na yankin ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara. Maharan sun buƙaci ragowar jama'ar gari su biya kuɗin fansar mutanen da ake garkuwa da su kuma su biya wa garin harajin zama lafiya, kamar yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
'Yan bindigan da suka kai hari Gidan Ɗan Zara na yankin ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara a makon da ya gabata, inda suka ƙona gidaje da masallatai da sauran kadarori kuma suka sace mutum 64. A yanzu sun ƙara jefa garin da 'yan ragowar jama'arsa cikin wani sabon tashin hankali, a cewar wani mutumin garin.
Mutanen nan suna can hannun wayannan mutane kuma sun buƙaci kuɗaɗen fansa wanda in ba a bayar ba suna kirarin za su iya kashe wayannan mutane. Shi kan shi garin kuma sun buƙaci cewa akwai kuɗi da za a biya na sasanci a kan garin, kamar ya zama shi ma kuɗin fansa kenan kafin a ci gaba da zama cikin garin. Wanda shi ma garin karan kan shi in ba a bada wayannan kuɗaɗe ba, akwai yiwuwar suna barazanar tashin garin, ba za a ci gaba da zama cikin natsuwa ba.
To amma ya batun matakan tsaro fa?
To gaskiya in na fahimce ka, jami'an tsaro kake nufi. Kawo yanzu dai babu wani jami'in tsaro, 'yan sanda ko sojoji ko wani jami'in tsaro dai irin dai na Najeriya, babu ko guda ɗaya da muka samu har yanzu wanda suka kawo muna ɗauki a garin nan, wanda shine ma rashin su ne ma har ya kawo ita wannan barazanar da mutanen suke yi akan biyan kuɗin fansan zama garin da kuma su wayancan al'umma da suke hannunsu. Saboda haka muke kira daga jami'an tsaro, kama daga 'yan sanda da sojoji Da gwamnatin jiha da kuma ta tarayya da 'yan majalisunmu da sanatoci har zuwa sarakunanmu, muna roƙon su don girman Allah su taimaka mana, su dubi halin da al'ummar wannan yanki suke ciki, su taimaka mana, su kawo mana ɗauki, saboda in ba haka ba to abun ba a san ma inda zai tsayawa ba.
Dangane da wannan batu dai, mun nemi jin ta bakin Suleiman Bala Idris, mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara, da ASP Yazid Abubakar, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar. Sai dai a wani abu mai tanganda arashi, dukkansu sun yi alkawarin bincikawa kuma su sake kiran mu, amma har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba mu ji daga gare su ba. Sharuɗan da 'yan bindigan suka gindaya dai suna zuwa ne yayin da mutanen garin na Gidan Ɗan Zara suke kokowar gyara ta'adin da maharan suka tafka a makon da ya gabata. Ga kuma abin da mutumin garin ke cewa.
Ana nan dai ana gyare-gyaren ta'adin da aka samu na asarar gidaje da lumbuna, abubuwan da ka gyaruwa dai ana dan ƙoƙarin gyaggyara waɗanda ka mai zuwa, wanda kuma ba su mai zuwa ana nan ana zura masarautar Allah. Masallatai da gidaje ba za a iya gyara su ba duka yanzu, kuma masallatai wannan ɗaki ne na Allah, wannan dole al'umma ma sai sun dawo hayyacinsu za su iya maganan ma gyaran masallatai din. Sannan ma wayannan masallatai da nake gaya maka a waje ake yin ta.
Yanzu dai kallo ya koma ne ga batun yadda hukumomin da abin ya shafa za su fuskanci irin wannan walagigi da 'yan bindiga ke ta yi da jama'ar garuruwa da ƙauyuka da dama, ba wai a jihar Zamfara kaɗai ba, har ma a sauran jihohin da ke fama da irin wannan matsala ta tsaro a Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To daga batun barazanar 'yan bindiga a jihar Zamfara sai nazarin harsunan Najeriya. Masana dabarun fassara sun bayyana yadda ya kamata mai fassara ya kasance da matakan da kuma wasu rukunin masu aikin na fassara ya dace su ɗauka domin cimma manufar bai ɗaya. Farfesa Salisu Ahmad Yakasai na sashen nazarin harsunan Najeriya a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto ya yi wa Zubair Ahmad ƙarin bayani akan yadda ya kamata a yi fassara a kafafen watsa labarai da ma sauraron wato fannonin da suka hada da kimiyya da sauransu.
To gaskiya aikin fassara aiki ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a rayuwar al'umma gaba ɗaya. Kusan ba wani ɓangare na rayuwa wanda ba za su iya yin aiki ko su fa'idantu da shi ba. To sai dai kuma a yayin da ake gabatar da shi kuma za ka samu cewa akwai kurakurai da yawa da ake tafkawa. Mu da muke nazarin abin da ya shafi wannan aiki na fassara, a wani lokaci ma har da abin da ya haɗa da tafinta, za ka samu cewa mukan waiwayi abubuwan da suke faruwa a kafafen yaɗa labarai wanda suka haɗa da gidajen rediyo da talabijin da jarida da mujallu da kuma waɗannan na a kafafen sada zumunta. To mun lura cewa za ga mutane da dama wato kawai duk abin da ya zo ransu kawai sai su rubuta kuma a kwaɓa shi haka nan. Amma harshe, kamar yadda muka sani, abu ne wanda yake kammalalle kuma mai tsari. So da haka lalle in ba waɗannan aka bi tsare-tsaren ba, za ka samu cewa ana samun kurakurai da dama.
Akwai sababbin kalmomi da ke fitowa na kimiyya waɗanda yake suna da wahalar fassarawa ne. Shin akwai wasu hanyoyi ko kuma wasu dabaru da za a yi don ganin cewa an fassara su?
Eh, akwai hanyoyi da dama da ake bi. Yanzu kwanan nan ba da daɗewa mun yi wani taron ƙara wa juna ilimi, sai aka ɗauki waɗannan cututtuka ga misali guda uku, HIV da AIDS da Ebola. Sai muka tara likitoci, mu kuma masana ɓangaren abin da ya shafi harshe, aka tattara mu gaba ɗaya. Sai aka duba kalmomi na fannu waɗanda suka shafi waɗannan ɓangarori da yawa, aka tara su da yawa. An yi aikin fassarar cikin Hausa da Yoruba da Igbo. So abin da aka yi shine sai zamanto ga likita ga jami'an kiwon lafiya, sai mu tuntuɓe su. Alal misali, me ake nufi da Ebola? So daga likitoci su yi mana bayani, nau'i ne na cuta mai siffa kaza kaza kaza. Mu kuma daga nan nan da nan sai mu raɗa mata suna. To ta haka ne aka samu tarin kalmomi aka fassara. To kuma kawo yanzu ma da muke magana, akwai fannoni da yawa waɗanda suke na fasaha da kimiyya, irin wannan salon shine ke tahowa.
Kamar shi kansa mai fassara, waɗanne abubuwa ya kamata a ce ya yi la'akari da su kafin ya fara fassara?
Muna cewa akwai halaye, to amma kuma ba ma halaye ba, kyawawan halaye da ya kamata mai aikin fassara ya mallaka. Duk lokacin da zai yi aikin, su za su yi masa jagora.
Sai ya samu sauƙi. Abu na farko shine ya naƙalci harsunan guda biyu, harshen asali da kuma harshen karɓa. Domin idan ya zamanto akwai fifiko tsakanin ɗaya fiye da ɗaya, to ba za a yi wa ɗayan adalci ba. Sannan kuma akwai buƙatar ya naƙalci abin da ke faruwa, al'adu na waɗannan harsunan guda biyu, domin al'adun sun bambanta, kuma daga wannan al'ada ce za a dawo cikin wata al'ada. So akwai buƙatar ya sani. Sannan kuma a san zubi da tsari na harshe ɗin, structure, yana da kyau. Abin da ya shafi nahawu da kalmomi da ginin kalmomi yana da muhimmanci a sani. Shi yasa muke cewa idan za a yi fassara, a guje wa nau'i na fassara na fassarar baƙi da baƙi. Domin za ga cewa ga misali ka san ma'anar kalma ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, amma ta biyar baka san ma'anarta ba. To shi yasa mun fi so a karanta matanin gaba ɗayansa, sannan sai ga cewa wato bayanai za a bi su. To yana da kyau nan ma ya zama to an naƙalci waɗannan abubuwan da suke ciki. Sannan kuma mutum ya zama to mai yawan karatu, domin in kana yawan karatu sai ga ka karanta wani abu sai kuma ya zo maka a matsayin matanin da zaka fassara. Shi yasa muke cewa mai aikin fassara komai da ruwanka sunansa. In ka ji ana karantawa ka saurara, in ka gani ka karanta.
Farfesa Salisu Ahmad Yakasai na sashen nazarin harsunan Najeriya a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. To yanzu ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumudumin su. Za kuma ku iya tattaunawa akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta. To a cikin shirin kun ji yadda hukumomi a Saliyo suka ƙone sinadaran da ake amfani da su wajen haɗa muggan ƙwayoyi waɗanda aka fi sani da kush, wanda kuɗinsu ya kai dala 200,000. To yanzu kuma ga Raliya Zubairu ɗauke da filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wani sabon shiri na taɓa kiɗi taɓa karatu. Sunana Raliya Zubairu, kuma a wannan shirin ina tare da abokin aiki na Abdu Halilu. Malam Abdu, barka da warhaka.
Barka ka dai, Raliya.
To masha Allah. Ko za ka fara mana bayani akan labarin da kake ta ɗauke da shi?
To labarin da ke gare Raliya shine na wani alkawali da ministan babban birnin tarayya na Abuja.
Wato Nyesom Wike kenan ko?
Ya ɗauka. Kin sa 'yan kwanakin can akwai wasu masu sata jama'a, masu garkuwa da jama'a
da suka addabi
ɓangare na Abuja yankin Bwari, eh.
da Kubwa da Bwari ko? Haka.
To sai ɗauki alkawalin cewa duk wanda ya sa inda ya san inda wannan mutane suke ko aka yasa aka ya nuna inda suke aka kamo su, to za a ba da tukuici. Kin san tukuicin nawa?
A'a.
Cewa miliyan 20 za a ba da na naira.
To.
To sai kuma 'yan sanda suka yi ta ƙoƙari, kin san haraka da magana kuɗi, sai wani ya ba su ƙwarin gwiwa ƙwarai. Ta ƙoƙari suka ƙara ƙwazo.
Wato suka ƙara ƙwazo kenan.
Kuma aka samu aka cafke mutanen nan da suka addabi jama'a wannan yanki na Bwari da Kubwa. To ƙarshen ta dai bayan an kama su, shi kuma minista wani alkawali da ya cika, ya zo ya hannanta wa'annan kuɗi ga shugaban hukumar ta 'yan sanda ta ɓangaren na Abuja na babban birnin na birnin tarayya Abuja.
Na birnin tarayya Abuja.
To kuma wani abu nan da za a la'akari da shi, wannan kuɗi da shi babban minista ko kuma ministan tarayya na Abuja alkawali da ya miƙa su, an ce za a rarraba su ga rukunoni rukunoni na wannan 'yan sanda waɗanda suke tashawagi suka gudanar da wa'annan ayyuka aka yi nasarar caɓe wa'annan mutane ko wa'annan barayi da suka addabi jama'a Bwari da Kubwa, waɗanda suke sata kuma suna garkuwa da jama'a.
To kin ga wannan abu za ya ba jama'a ƙwarin gwiwa, ko da gani suka yi su ma su shaida ma jami'an tsaro.
Kwarai kuwa, wajen ba da haɗin kai ko kuma abin nan samar da bayanan sirri ga jami'an tsaro kenan. Kuma kaga su ma nasu ɓangaren, kaga jami'an tsaron su ma ai za su samu kamar ƙwarin gwiwa kenan wajen gudanar da ayyukansu, akan cewa duk wanda ya aiki tsakani da Allah, kaga akwai dai wani ihsani kenan za a ce ko?
Ai ta aiki babu kama hannun yaro, kamar yadda ake cewa.
Kwarai kuwa.
An yi rawa ma gaban zamani ta samu.
Shine ai. To, Malam Abdu, ni ina da labari ne akan wani mutum a Birtaniya wanda yana bala'in son yin zanen nan da ake kira tattoo da Turanci.
Shi kuma da Turanci sai a ce tatouage.
To, tatouage. Na kira shi da kyau ko? Na zama Bafaranshiya kenan. To, shi dai wannan mutumin, kamar da na ce maka, sunansa Ray Houghton, kuma shekarunsa 67.
67.
Eh, kuma
Da ake cewa mutum ke yi a duniya kenan.
To shi kuma wannan bawan Allah, kaga yanzu ai shi hankalin shi ya karkata ne wajen yin zane. Wato ya kusan zane duka jikinsa fa. Inda ma ya rage da bai wannan zanen ba shine fa fuskarsa. Kuma wani ɓangare ne na fuskarsa ma da ya rage. Ga ma hotonsa nan ma, bari in nuna maka. Kaga hotonsa a nan?
Ai ni da farin ma na aza tabarma ce. Don na ga zanen yaya ana tabarma.
Ka gan shi a nan kamar wani mutum mutumi, ka gan shi? Ka gan shi?
Lalle. Ka lalle wannan ya zanu.
Gaskiya.
To shi ya makan shi ko wani?
A zuwa yake a mishi. Ka san akwai wurin da suke zuwa da abin nan da sana'a su ce, akwai masu wannan sana'a ta yin tattoo, inda zaka je a dan idan a wani ɓangare ne na jikinka kake son a zana maka, akwai wuraren da zaka je a waɗannan ƙasashen Turai domin a yi maka. Sai da wani abun mamaki shine fa wannan mutumin ya kashe kuɗi wato fiye da fam 10,000 domin ya yi wannan zane. Wato kwatankwacin naira miliyan 13 kenan.
Amma ya zanu.
Gaskiya ya zanu.
Raba da ko ina.
Shi ne ai. Babu ƙwarai kuwa, nace maka fuskarsa ce kawai fa. Ita kaɗai ce, ƙwarai kuwa, ita kaɗai ce kawai ta rage.
Shi da fuskan ma mata haka.
A ya ce ya faɗa, ya ce yana da aniyar ganin cewa ya zana fuskarsa, amma sai nan gaba. A cewarsa kusan kashi 95 cikin 100 fa na jikinsa ne fa abin da yake ɗauke da wannan zane.
Kenan kashi 5 ne kawai ba a zane ba.
Kwarai kuwa, kuma yanzu ma ya ce ya kamar ya koma kusan me ake ce mishi, celebrity. Yana wani yawwa haka, yana da magoya baya sosai a shafinsa na Facebook, kuma yana samun saƙonni wato 30 a kowace rana daga magoya bayansa, ko kuma in ce masu bibiyarsa a shafinsa na Facebook.
Wannan zanen.
Eh, sanadiyansa na wannan zanen.
Ni Raliya, labarin da ke gare ni shi ma na batun shekaru ne, amma wanga na daɗewar shekaru.
To.
Kama littafin nan na bajinta.
Eh, wato da ake kira Guinness Book of World Records. Haka.
To yanzu game da wanda ya yi kowa tsawon rayuwa a duniya. To shine yanzu wani ɗan Ingila ne da ake ce ma John Alfred. Wanda yana da shekara guda guda har 111.
Masha Allah.
To amma shi ya samu kasancewa wanda ya kowa tsufa a duniya bayan mutuwar wasu mutane guda biyu wanda suka yi kowa tsufa
a duniya kenan.
Wanda na farkon wanda ɗan ƙasa Venezuela ne, ana ce mishi Juan Vicente. Ko na karanta da kin san yadda ake hidi da Faransanci da kuma yadda ake haɗi.
Eh, da ita, da Spaniyanci daban ne.
Kamar Juan Vicente Perez. Wannan Perez de Cuellar, tsohon shugaban abin ga wanda ya zama sakatare janar na majalisar.
Eh, Perez, eh, na gane, na gane.
Kamar sunan kamar haka yake.
Haka.
Yana da shekara 114 ya rasu. To bayan shi akwai kuma wani ɗan ƙasar Japan wanda ya rasu ranar 31 ga shekara 112.
Haka.
Wanda yake da suna Saburo Sonobe.
Ɗan ƙasar Japan. To bayan wasu waɗannan mutane guda biyu, ɗan Venezuela da ɗan Japan, wanga mai shekara 114, wanga mai shekara 112. To sai shi wanga yanzu shine
yanzu ya kasance wanda ke riƙe da
wannan kambun bajinta na yawan shekaru a duniya da shekara 111.
Masha Allah. Ko yana da wani sirri kenan za a ce da har ya kai ga waɗannan a wannan shekaru?
Eh, to shi dai da ya yi ritaya, ma'aikaci ne, ya yi ritaya, ce shi abin da ya yi.
Na kamar yi ma'aikacin kamar accountant ne ko? Accountant. Taya.
Accountant yana da kuɗi.
Kwarai.
Adibi yana cece abin da ya ga dama. To abin da ya so za a ci kifi da kuma dankalin tura, amma duk ran Juma'a sai a ciki da dankalin turawa.
Duk ran Juma'a?
Ran Juma'a.
Ikon Allah.
To kuma ya ce amma sai dai baya shan barasa. Ya ce bai cika shan barasa ba. Za a shan ta lokaci zuwa lokaci, an bai cika shan barasa ba. Kuma yana shan ruwa da yawa. Kin ga wannan sun dan watakila taimaka mishi.
Eh, dan na karanta ma labarin kamar ma har taba ma baya shan taba, taba sigari ba ruwan shi da taba sigari.
Eh, kuma hayaƙin nan da mutane ke duka.
Kwarai kuwa, wato dai za a ce dai yana rayuwa daidai wa daida kenan.
Daidai wa daida ke rayuwa, bai ci gona da iri daga kwanta ne a kwanta ne ya tara, amma shi bai kula da wannan mashasha.
To masha Allah. To ni kuma labarin da nake tafe da shi shine a wato wani mutum ne a ƙasar Amurka, wato na kenan. A taƙaice dai zan ce abu ne da ya shafi wannan abin da ake kira caca, wannan lottery ɗin nan.
Eh, sai a ce tambola.
Oh, to da Faransancin kuma? Da masu sauraro kun ji tambola.
Tambola, kuma kin iya.
Zan riƙa zuwa yana ɗaukan darussan Faransanci daga wurin Kawala Abdu. To shi kenan, to shi dai wannan mutumin ya zo wani gidan man fetur ne domin ya siya man fetur. To sai ya ga wani ɓangare haka da ake talla akan cewa ana wannan caca ta abin nan dala 200,000 ga wanda ya gwada, to in yi nasara zai samu wannan waɗannan makudan kuɗaɗen. To sunan mutumin nan dai Bobby Coleman, kuma kamar yadda na ce ya zo gidan mai ne, ya tsaya ne a wani gidan mai inda ya domin ya siya mai ake ce mishi man fetur. Kuma a wannan lokacin ya siya, da ya je wannan ɓangaren nan da aka yi wannan talla, sai ya siya tikiti na $5 domin kacal, $5 kacal, domin dai ya abin nan ya gwada sa'arsa. To yayin da ake haka kuwa sai kakarsa ta yanke saƙa.
Haka.
Ya yanki wannan tikitin, kuma bayan ya yanki tikitin, to lokacin da ya kankare wannan tikitin nan kawai sai ya ga cewa ashe ai ya yi nasara.
To mota
Kuma a'a, wannan kuɗin nan dai, kuɗin nan aka ce za a bashi kyautar dala 200,000 nan take a wannan tikitin nan da ya kankare.
To dala 200,000 yanzu a
Dala kwatankwacin miliyan 230 kenan.
Na naira kenan.
Eh, na naira kenan kwatankwacin.
Inda nan ne sai mun ta lissafin ya kamata a ce.
To ai shi ne, ai shi ma kanshi irin ka gane da yake abin ya ba shi mamaki, ya zo mishi da bazata. Kuma ka san abin mamaki kuma shine a wannan lokacin yana ma neman kuɗin da zai biya kuɗin makaranta yarsa ne.
Ta zo daidai.
Wallahi kuwa yana neman kuɗin da zai biya kuɗin makaranta yarsa, sai ga shi Wallahi suka shigo mashi a daidai wannan lokaci.
wannan kuɗi sun shigo. Ina ga addu'a shi ce ta karbu.
Shi ne ai sai da aka tambaye shi to bayan kuɗin makarantar abin nan ɗiyarsa da zai biya, me zai da kuɗin? Sai ya ce to zai dai kuma amfani da wani kaso na kuɗin wajen gyara gidansa.
Haka. To da nan ne Raliya, da yake gidan mai ne mutum ya ce wannan zai je zai sake mota na farko.
Ba ƙwarai kuwa, kuma ka san abin da zai biyo baya ai.
A harbe za a yi gida.
Kenan.
Sai ga yi tunani yanzu ya yi Matsalar gida ya gyara. Kuma za ta ci gaba da ilimi har ma sha Allah.
Kwarai kuwa, kuma baya ga bai tunanin zai yi sabuwar amarya ba, wato mota kenan.
Mota, eh.
Watakila da nan ne da sabuwar amaryar mota kuma wataƙila ma.
Sabuwar amarya ta gida.
Kwarai kuwa. Da wasu sauraro, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu yanzu. A madadin Abdu Halilu, Raliya Zubairu take muku fatan alheri daga sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Raliya Zubairu da filin taɓa kiɗi taɓa karatu. Kuma da haka shirin na wannan lokaci ya kammala, sai an ku daga nan sashen Hausa na BBC.